Ranar 3 ga Fabrairun 1903, sojojin mulkin mallakar Birtaniya suka ci ƙasar Kano da yaƙi. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Tun a ranar 1 ga Janairun 1900, gwamnatin Birtaniya ta karɓi ragamar iko da yankin Najeriya ta Arewa daga hannun Turawan kamfani wato Royal Niger Company. Amma sai gwamnati ta amince sojan da kamfanin ya naɗa a matsayin gwamna wato Frederick Lugard ya ci gaba da aikinsa. Wannan sojan shine ya yi ta yi wa masarautun arewacin Najeriya ɗauki ɗaiɗai yana murƙushe su. Zuwa ƙarshen 1902 sai ya zama masarautu biyu waɗanda suka fi muhimmanci a ƙasar su ne suka rage ba a ƙarƙashin mulkin Birtaniya ba. Waɗannan masarautu su ne Kano da Sokoto. A wannan lokaci Sarki Alu Babba shine yake sarauta a Kano, kuma ya hau mulki ne sanadiyar yaƙin basasa tsakanin 'ya'yan Sarki Abdullahi Maje Karofi da Sarki Muhammad Bello. Bayan da aka naɗa Tukur ɗan Bello ya zama sarkin Kano, sai 'ya'yan Maje Karofi ƙarƙashin Galadima Yusuf suka yi masa tawaye. Daga nan suka fice daga birni suka ɗauro ɗamarar yaƙi aka shiga arangama. Amma Galadima Yusuf ya rasu a Garko ana tsaka da basasa. Sai ƙaninsa Alu Babba ya maye gurbinsa a matsayin jagoran 'yan tawaye. Shine kuma ya yi nasarar korar sarkin Kano Tukur daga fadarsa, ya ci sarautar Kano ba tare da amincewar sarkin musulmi ba. Daga bisani kuma ya kai kora kan gudajjen sarki Tukur da ya tsallake iyaka zuwa ƙasar Katsina. Ɓangarorin biyu sun kara a Tafashiya, inda a nan Allah ya karɓi ran sarkin Kano Tukur. Daga nan Alu ya miƙe ƙafa a mulkin Kano, duk da ba sarkin musulmi ne ya naɗa shi ba, amma bayyana Turawa da yaƙin da suke yi da ɗaukacin ƙasashen da ke daular Sokoto ya sa Alu ya yanke shawarar haɗa kai da sarkin musulmi domin samun mafita. Don haka, a ranar 2 ga Janairun 1903, sarkin Kano Alu ya kwashi tawagar iyalinsa da mayakansa zuwa Sokoto. A nasa ɓangaren kuma gwamna Lugard yana ci gaba da shirye-shiryen afkawa Kano. A ranar 29 ga Janairun 1903 ya tashi runduna daga Zaria zuwa Kano ƙarƙashin Kanar Moland. Rundunar ta ƙunshi hafsoshin Birtaniya 36 da mayaka 'yan ƙasa waɗanda mafi yawansu Hausawa ne su 772. Suna kuma ɗauke da bindigar igwa ta rusa gari mai samfurin Maxim 75 mm wacce Hausawa ke kira mai ruwa har guda huɗu. Mil 8 da shigarsu ƙasar Kano suka fafata da sarkin Bebeji. A nan aka buɗe bindigogi suka rushe ƙofar garin Bebeji. Rundunar Turawan ta kashe sarkin Bebeji Sintali Iro, sannan suka ƙona gawarsa a kan dutse domin ya zama izina ga sauran garuruwan da ke bisa hanya. Daga nan suka dirka ko birnin Kano ba tare da samun wani tsaiko ba. A rana irin ta yau wato 3 ga Fabrairun 1903 suka yada sansani a Ɗorayi, suka kafa bindigoginsa a Ɗan Akuya da ke kusa da Yamadawa, suka yi ta harba bindiga da igwa a ƙofar Duka Wuya, amma suka kasa fasa ta, sai suka koma ƙofar Kabuga, inda nan suka samu suka karya ƙyauren. Nan take suka kwarara cikin birnin Kano suka kashe sarkin ƙofar Kabuga da tawagarsa. Da suka zo mazaunar Tanko sai suka rabu gida biyu. Rundunar farko ta bi ta Babban Baki zuwa Ɗandago, sai Mandawari, suka isa gidan sarki ta ƙofar Ƙwaro. Tawaga ta biyu kuwa ta bi ta Gwale, Lokon Maƙera, Sagagi, ta ɓulla gidan sarki ta ƙofar Kudu. Tun daga shigarsu birnin Kano babu wanda ya kula su sai dai kallo har suka isa gidan sarki. A nan ne suka fafata da dakarun da ke gadin gidan har aka kashe sarkin shanu Ɗan Gwari, kuma aka sari Colonel Moland da takofi. Amma ba a jima ba, Turawa suka watsa su, suka shiga gidan sarki suka yi kane-kane. A lokacin da Turawa suka ci Kano, shi kuma Sarki Alu Babba ya gama ziyararsa a Sokoto ya juyo kan hanyarsa ta komawa gida. Lokacin da labari ya zo musu cewa Kano ta faɗi, sai sarki ya sulale cikin dare ya yi shigar buzaye tare da wasu tsirarin 'yan rakiya da niyyar hijira zuwa Makka. Da gari ya waye, manyan hakimai suka ga ba sarki, sai wazirin Kano Ahmadu ya jagorance su domin komawa gida. Amma bayan da suka bar Kwatarkwashi, Sun yi aron gama da wata tawagar Turawa, inda a nan Waziri Ahmadu ya yi shahada. Waɗanda suka tsira da ransu sai suka koma wurin Wamban Kano Abbas, wanda ya sauya hanya ya doshi Kano. Da ya isa Kumbotso, sai ya kafa sansani, ya aikewa da gwamna Lugard cewa gashi ya zo Kano yana neman izinin shiga. Lugard ya ba shi izini, kuma daga baya ya naɗa shi sarkin Kano na farko a zamanin Turawa. Shi kuma Sarki Alu da ya silale, Gobirawa ne suka kama shi a kusa da sabon birnin Ɗan Halima, suka aike wa Lugard da albishir. Ya turo Kyaftin Abadi ya zo ya tafi da shi Lokoja, inda a can ya zauna har Allah ya karɓi rayuwarsa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin maiman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.